Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa a cikin wani tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai a faɗin duniya. A yau ma dai muna cikin Jamhuriyar Nijar, a inda tsamin dangantaka yake ci gaba da faruwa tsakanin sojojin mulki a Jamhuriyar Nijar da kuma gwamnatin Faransa, a inda sojojin mulki suka buƙaci wato sojojin Faransa su fice daga ƙasar tare da kuma jakadanta, wato Sylvain Ette. Ƙungiyoyin masu fafutuka na kare haƙƙin ɗan adam da kuma ƙungiyoyi da dama da masu zanga-zanga sun yi zaman dirshan dai, suna gudanar da zaman dirshan da kuma zanga-zanga a Escadre na ganin cewa sojojin Faransa sun fice daga ƙasar su 1,500. Faransa dai da Jamhuriyar Nijar an ƙulla yarjejeniya wanda sojojin Faransa ke baiwa Nijar kariya daga masu iƙirarin jihadi da kuma wasu 'yan ta'adda. Wannan dai shi ne ya sa gwamnatin Faransa ta yi biris da wannan umarni na sojojin mulkin Nijar na ficewar sojojinta daga Jamhuriyar Nijar. Wannan dai tasha tamu mai albarka mun kawo muku dambarwa dai da take faruwa tsakanin gwamnatin Faransa da kuma sojojin mulki a Jamhuriyar Nijar. Kwanan nan dai a cikin satin da ya gabata sojojin mulki a Nijar suka zargi wato ƙasar Faransa da shirin kai mata hari na inda take jibge wato makaman yaƙi waɗanda suka haɗa da jirgi marasa matuƙa da kuma sulke na motocin yaƙi domin gudanar da wato mamaya a Jamhuriyar Nijar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Faransa ta buƙaci Nijar da ta saki jami'inta. Sannan kuma har ila yau idan muka leƙa wato ƙasar Rasha, za ku ji mu da cewa shugaba Kim Jong-un ya kai wa shugaban ƙasar Rasha wato Vladimir Putin ziyarar aiki. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Da farko dai za mu fara leƙawa wato ƙasar Jamhuriyar Nijar, a inda dambarwa take ci gaba da tsami tsakanin gwamnatin Faransa da kuma sojojin mulki a Jamhuriyar Nijar. Faransa ta buƙaci Nijar da ta saki jami'inta. Wato dai a ranar Talata 12 ga watan Satumba ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta yi kira da a gaggauta sakin wani jami'inta da ke hannun jami'an tsaro a Jamhuriyar Nijar. Faransa ta ce jami'an tsaron Nijar sun kama wani mai bawa Faransa shawara a Nijar a ranar 8 ga watan Satumba. Jami'in, wato Conseiller des Français de l'étranger, mai ba da shawara ne ga 'yan ƙasar Faransa a ƙasashen waje, wanda zaɓaɓɓen jami'i ne wanda ke wakiltar 'yan ƙasashen waje na Faransa da ke aiki kafaɗa da kafaɗa da ofisoshin jakadancin ƙasar. A cewar shafin yanar gizon ma'aikatar harkokin wajen, wato cewa akwai irin waɗannan masu ba da shawara guda 442 a duniya. Matsayinsu shine taimakawa 'yan ƙasar Faransa da ke ƙasar waje da batutuwan da suka shafi aiki, makarantu, tsaro na zamantakewa da sauran batutuwa. An zaɓe su ne na tsawon shekaru 6. A watan da ya gabata ne dai gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta umarci 'yan sanda da su kori jakadan Faransa daga ƙasar, a wani matakin da ya ƙara tsamin dangantaka tsakanin Faransa da ƙasar da ta yi wa mulkin mallaka. Faransa ta ce wato hafsoshin sojin da suka ƙwace mulki a Yamai a ƙarƙashin watan Yuli ba su da hurumin korar wato jakadan Faransa, a inda kuma gwamnatin Faransa ta ce sojojin mulki ba su isa su kori dakarun sojojin ne wato Faransa a Jamhuriyar Nijar ba. Sannan ƙasar Faransa dai ƙarƙashin jagorancin Macron ta ce tsohon shugaba kuma hamɓararren shugaban wato ƙasar Nijar har yanzu shine halastaccen shugaban ƙasar Nijar, shi kaɗai yake da wannan hurumin doka da zai ce sojojin Faransa su fice daga Jamhuriyar Nijar. Idan kuma muka leƙa wato ƙasar Rasha, za ku ji mu da cewa shugaba Kim Jong-un ya kai ziyarar aiki Rasha. A karon farko tun bayan annobar corona, shugaba Kim Jong-un ya kai ziyarar aiki Rasha, inda ake sa ran ƙasashen biyu za su sabunta dangantakar ƙawance a tsakaninsu.
Kafar yaɗa labaran KTA KCNA a jiya Laraba ta rawaito cewa shugaban KTA, wato Kim Jong-un, ya ce ziyarar shi zuwa Rasha alama ce da ke nuna muhimmancin dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Rahotannin kafar yaɗa labaran KTA KCNA sun ce a jiya, wato a shekaran jiya Talata ne Kim Jong-un ya isa Rasha cikin wani jirgin ƙasa da ba na fasinja ba domin tattaunawa da shugaban ƙasar, wato Vladimir Putin, a daidai lokacin da Amurka take wa ƙasashen biyu gargaɗi kan cinikin makamaci, wato kan cinikin makamai a tsakaninsu. Kim Jong-un ya ce ziyararsa a Rasha alama ce ta matsayar jami'arsa ko kuma alama ce ta matsayar jam'iyyarsa ta 'yan wato gurguzu ta WPK a kuma gwamnatin ƙasarsa a game da yadda suka baiwa dangantakarsu da kuma Rasha da fifiko. Wasu hotuna da KCNA ta yada sun nuna sa'ad da Kim Jong-un ya kai gaisawa ko kuma yake gaisawa da manyan jami'an gwamnatin Rasha bayan da ya isa tashar jirgin ƙasa a garin da ke kan iyaka da Rasha da safiyar ranar Talata. Wannan a wani hoton kuma Kim Jong-un yana gaisawa da ministan ma'adinan ƙasar, wato Alexander Kozlov. Ba a san takamaiman wuraren da zai je ba, abubuwan da zai yi ba da kuma abubuwan da zai gudanar a wato ƙasar Rasha. Amma kamfanin dillancin labaran Japan, wato Kyodo, da kafar yaɗa labaran KTK sun ba da rahoton yiwuwar ganawar shi da Putin a Vostochny, wato Cosmodrome, a gabashin Rasha. Wannan ita ce ziyara Kim Jong-un ta farko zuwa Rasha cikin shekaru 4, kana ziyararsa ta farko zuwa wata ƙasar ƙetare tun bayan matsalar lafiyar da ta addabi duniya, wato COVID-19, a cewar kafar yaɗa labaran ƙasar, wato KCNA. Manufar ziyarar tasa ita ce don sabunta dangantakar ƙawancen jamhuriyar wato ƙasar KTA da kuma Rasha. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmarka da cewa idan har wannan shi ne zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.